Bismillahirrahmanirrahim. Ci gaba da magana akan Mahsa Amini ko? Cewa wayannan wayanda suka yi tarzoma din su ne wayanda suka yi kama da 'yan IMN. Sannan wayanda suka yi zanga-zangogi a garuruwa daban-daban a matsayin martani ga tarzomar su ne kamar mu ko? Su ne mutanen kirki. Da gaske? Me yasa?
Na?
Me yasa?
Saboda malam, kamantawa ce wadda akwai adalci, sannan kuma ta ɗabbaƙu 100%.
A san ranka.
Ba san raina da kuma. Ai kowace ƙasa akwai waɗanda suke son zagon ƙasa ma ƙasan saboda ta rushe, tsarin ya rushe. Sannan akwai wanda suke son ta zauna lafiya, in ma tsari za a canza, to a canza shi da tsari.
To san gaske haka ne. To shikenan, bayan wayannan zanga-zangogi ɗin wayanda aka yi a matsayin martani ga tarzomomi ko tarzoma, sai gwamnatin ta dinga faɗin bayanai, ta dinga sakin bayanai, har daga ƙarshe sai aka yi fira da shugaban ƙasar Iran din a gidan talabijin na Iran, wanda ni na ga wannan firar kai tsaye. Wannan shi ma ina gaya muku ne saboda ku sani, ku dinga sanin yadda ya kamata ku dinga yin abubuwa a asali, abin da yake faɗi din, kuma a lokacin da yake faɗi a kai tsaye. Na samu labarin za a yi firar albarkacin bibiyar labarai. Kun lura? Ba wai wani abu ne ya asiri ba. A lokacin, in fact, ta BBC World Service ma na fara sanin cewa za a yi firar, ba daga Iran ba. To lokacin da za a fara firar sai ya zama na sani. Saboda haka ba labari ba, sai na zauna na kalli firar. Akwai kyau? Eh? A lokacin da ba Irani yake kallon firar, a lokacin da ke kallonta. Akwai kyau? Kun ji ni sosai?
Akwai kyau malam.
Kun ji ni amma?
Saboda za ka samu.
Kun ji ni? Kun ji abin da na ce? Good. Shi ne wannan. Za ku dinga yi? Kuna yi, alhamdulillah. To an tattauna da shi akan al'amura daban-daban na ƙasa da ƙasashen waje da taron Majalisar Ɗinkin Duniya kaza kaza, duk ba wayannan ne maudu'in da zan tattauna yanzu ni a nan ba. Da ƙarshe sai aka ɗauko maudu'in Mahsa Amini, don duniya tana so ta ji daga wurin shi, kuma shi ma dole yana so ya bayani ma duniya. To shine sai ya ce labarin kama ta ɗin ya fara samun shi ne a lokacin da yana Kazakhstan, kafin ya tafi taron Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. Akwai taro da aka yi a Kazakhstan, a Samarkand, na ƙasashen China da Russia da ire-iren wayannan ƙasashen. Kun tuna ko kun bi wannan taron? To a lokacin da yana Samarkand, har akwai wasu wanda nake ba labari daga cikin wayanda muke tattauna da su daga lokaci zuwa lokaci, nake ce musu, su Sheikh suna nan suna maganan Dawagit, ga Ibrahim Raisi can tare da Putin da Xi Jinping, suna cewa dole su haɗa kai domin su karfafi junansu muƙabil ɗin Amerika. Shugabannin tawagit ɗin duniya da mai rawani, shugaban ƙasar musulmi.
Malam, dan Putin kai yanzu ai shine shugaban da
Su ba su san duniya ba. In baka san duniya ba, to addinin da kake yi na kisi ne, ba kuma za ka iya fahimta shi ba, saboda addinin da kake yi din Wanda yake a cikin duniyar da kake ciki ne a zamanin da kake ciki. Shi sa kake buƙatar malamai. Kai ba za ka iya fassara addinin ba, ba za ka iya ba. Za ka iya in ka zama malami, ba in ka zama muta malami ba fa. Kun lura? To shi ne. Ba wai in ka mai da kanka malami ka ce malamau? Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. An lura sosai? Yi faru.
Mutamali
Ok. Muna malami a Hausa ko? A lokacin ya fara jin labarin cewa an kama Mahsa Amini, lokacin yana Kazakhstan. Da ya dawo Tehran kafin ya tafi taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Na'am? Exactly. To a lokacin ne labarin rasuwa shi kuma ya faru. Ya ce a lokacin da yana Samarkand ɗin aka ba shi labarin kamu. Lokacin da ya dawo aka ba shi labarin rasuwa. To sai ya kira iyalan. Waliyanta kenan, waliyan yarinya. Ya ce wannan ba wani abu ne wanda yake aka saba yi ba. Ko kansilan ko shugaban local government makila ba zai damu ya wannan ba, amma shi a matsayin shi na shugaban kasa sai ya kira su, ya kira iyalan, ya ce masu wannan al'amari bai yi daɗi ba. Kuna ji na? Shi al'amari ya ɓaci, amma ya yana masu alkawari akan cewa duk abin da za a yi a gano hakikanin abin da ya faru to za a yi. Ni kuma sai nake cewa da ya yi fiye da haka da ya fi. Me ya fiye da haka din? Da ya yi fiye da haka da ya fi. Haka na da kyau, amma da ya yi fiye da haka da ya fi. Me ne fiye da haka din? Ya je gidan. Yes, da ya je gidan. Ko? Da ya je gidan haka ne ko? Amma dai waya ta yi. Sai dai da akwai abin da ya fi waya kyau. Ko?
To ai malam, lokacin fa yana so ya tafi.
Kai ne bai rani ikon Allah. Ok, mun gano ka kenan, kai ne bai rani.
Wallahi malam, lokacin yana kan hanya.
Ai ya cimma ma ko da yana can ne ma ya yanke taron ya dawo.
Na sauka.
Ka sauka?
Wallahi.
Yanzu to mu tafi ƙara kawo wani kuma mu gani.
Kiyan na sauka malam.
Na'am?
Na sauka wallahi.
An lura ko?
Wannan abin zai iya zama sanadin soke tafiye shi.
To san gaske. Masuliya shine shugaban jamhur. Shugaban jumhur. To, cewa ya kira su sun ya ce duk abin da za a yi domin a gano me ya faru za a yi. Ce likitocinsu likitoci ne ƙwararru, forensic experts sun san abin da suke yi kaza. Kana zamanin kila zuwa yanzu rahoton kila ya fito zuwa yau. Nake jin ya kamata a ce zuwa yau rahoton ya fito. Sun ce ran Litinin. Yau wace rana? Wace gobe ne Litinin ko? Kila zuwa yau ko gobe ko kaza a ce rahoton ya fito. Cewa hakikanin menene abin da ya faru. Ya ce amma abin bai yi daɗi ba sam, bai kamata ba da a ce ta rasu. To sannan sai batun ƙasashen waje. To sai abin da yake bani mamaki, ya yi magana ya albon ganganu masu yawa da alƙawura da sauransu, sannan ya zo ya ce wana da muhimmanci. Kowa yana da haƙƙin ya faɗi ra'ayin shi a cikin ƙasa. Sannan Zanga-zanga ma tana da kyau, za a iya yi. To amma ba za su taɓa yadda da tarzoma ba, da lalata kadarorin al'umma, da kashe jami'an hukuma, da yi ma ƙasashen waje aiki, kaza kaza kaza. Kun gane abin da nake nufi? Sannan za ka iya sabawa da gwamnati ma akan hanyar tabbaka hukunci, tatbiq na hukum. Za ka iya sabawa da gwamnati da hukuma da shugabanni a wurin ga hukunci ya kamata a tabbaka shi. To amma wannan ɗin ya kamata ne ya zama saɓanin naka a cibiyoyi ne na ilimi. Astagfir, kuna ji na sosai?
Ba a titi.
Ba a titi ba, sannan kuma ba khawarij ba kenan. Cibiyoyin ilimi, ya yake zuwa cibiyoyin ilimi? Su wane ne suke zuwa su zauna cibiyoyin ilimi?
Malamai.
Masu ilimi, ko a jami'o'i, ko a hauzozi, ko a mu'assasosi, haka ya ambata, da sauransu da sauransu na ilimi.
Magana mai zurfi.
To sai ya zama cewa za ka iya saba ma cewa kuma za ka iya kawo shawarorin yadda za a yi gyare-gyare wurin ɗabbaka hukunci, tunda ba su ce cewa komai suke yi daidai ne ba, suna iya yin kuskure a wurin ɗabbaka hukunce-hukunce. Za ka iya kawo shawarwari, to amma ya zama a marakis na ilimi kuma a ilmance. Akan Mahsa Amini, wannan shine gist ɗin abin da ya faɗi da kuma zargin ƙasashen waje da su. To bayan wannan firar, yanzu labarin rahotanni suna fitowa daga jami'an tsaro da na leƙen asiri da sauransu akan cewa da Amerika da Birtaniya da Faransa kai tsaye akwai hannayensu a cikin tarzomomin da aka dinga yi don ba zanga-zangogin ba. Kuna ji na sosai? Sannan yanzu haka an kama 'yan ƙasashen waje guda tara, suna nan a tsare. Sannan kun san jiya akwai wasu wanda suka je suka kashe mutane a Zahedan. Zahedan tana kusa da Baluchistan da Pakistan. Kun lura? An kashe wurin mutum 19, wurin mutum 20 sun ji ciwo. An kai hari a ofishin 'yan sanda, amma 'yan sandan su suna da bindigogi da makamai, ba irin na Najeriya ba ne. Saboda haka sun tsaya sun yi returning fire, an kama na kamawa da sauransu, da an dai repelling din attack din. Abin da yake bani mamaki shine yadda zai iya zama cewa a Iran akwai irin wayannan. To wannan shine zai zo wurin lecture da ka so ka yi dazu na tsaida ka. Ya yi daidai sosai da wannan ra'ayin naka da wanda kake faɗi sosan gaske gaske. Mu'ayyad ne ra'ayin naka. Ta ka ji daɗi? Ina mamaki yadda za a yi, saboda sun ce akwai wayanda suke ma Isra'ila aiki, da wayanda suke ma takfiriyin aiki, da wayanda suke ma 'yan ta'adda aiki, da wayanda kaza. Duk gabaki ɗaya za a iya zama cewa wayannan mutane akwai. Sannan akwai MKO, akwai ita shugaban MKO ma ta fito kwanan nan suna cewa ta a shirye take tsaf ta karɓi gwamnati ta zama shugaban Iran. To abin yana da ban mamaki cewa ya za a yi, me yasa duka irin wayannan sleeper cells sun suke a Iran sama jira ne kawai tana zuwa faɗakar da su sai su farka daga bacci sai su fara aiki. Shekara 43. Yana da kyau mutum ya tunani haka critically ko bai da kyau, ko sunan shi faɗa da tsari. Ina tsammanin su a kan kansu ma in ma ba su wannan tunanin ma to ba su kammala a matsayin shugabanni ba. Groups ne ba iyaka fa, masu yawan gaskiyan gaske na masu adawa da hukuma, kuma da yawa daga cikinsu Iraniyawa ne, mafi yawa ma Iraniyawa ne. Duk sai suka taso ko kuma aka tayar da su, kuma har yanzu rigingimun suna nan. Ya aka yi ya zama cewa duka akwai irin wa'annan ɗabaƙoƙin mutanen a Iran nan suna aikata irin wannan ayyukan, suna da makamai, suna da wane ne kaza da sauransu da sauransu. Ya kamata Iraniyawan su kalli tsarinsu su ga cewa Da gaske ko dai sun ɗan bi Turawa ne a wasu wurare, suna so dole sai Turawa sun ce musu suna yin dimokuraɗiyya ne, suna yin daidai. Shi yasa sai ya zama cewa irin wayan abubuwan suna faruwa. Saboda dimokuraɗiyyar nan